To fa wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka tashi da wani mummunan labari wanda ake yaɗawa lalle jarumar Kannywood Jamila Nagudu Allah ya mata rasuwa. Wanda tun shekaran jiya duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda wannan labari ya tada hankalin jama'a matuƙa. Na cewar lalle wannan jarumar Kannywood Jamila Nagudu Allah ya mata rasuwa. Sai dai tunda wannan abun ya faru, an samu mutane daban-daban inda wasu suka fito suka yi bidiyoyi suka tabbatar da cewar wannan jaruma Allah ya mata rasuwa, inda kuma wasu suka fito suka ƙaryata wannan magana. To sai dai ita har yanzu wannan jaruma na masana'antar Kannywood Jamila Nagudu lalle ba a ji ta bakinta ba, shin tana raye ko a'a ta mutu? Lalle sanin gaibu sai dai Allah. To amma dai ko da wani lokaci su jaruman Kannywood ana musu ƙarya, za ka ga lafiyansu ras, wani ma ko rashin lafiya baya yi. To amma sai ka ga maƙiyansa ya ɗauki hotonsa da bidiyonsa ya fito yana yaɗawa cewar lalle Allah ya masa rasuwa. Sai dai mafi yawanci wanda ake zargi suke yaɗa irin wannan jita-jita mutanenmu ne 'yan kafafen sada zumunta masu neman followers. To ana zargin lalle da dama su suke fitowa suke yin irin wannan aika-aika wanda ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba cewar mutum ya mutu ko bai mutu ba. Wanda kuma da dama irin wannan gaugawa da mutane suke yi akan cewar wane ya mutu, to a ƙarshe sai ka ga in shi bai mutu ba su sun fito sun mutu. Idan ba ku manta ba, hatta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tun a shekarun baya kafin ma ya shahara sosai kamar irin yanzu, an sha fitowa shi kanshi ana yaɗa cewar ya mutu a wannan lokaci, har ma ya fito shi ma ya waƙa ya nuna cewa lallai bai mutu ba kuma yana nan raye. Duk kuma masu wannan yaɗa jita-jita lalle ƙarya suke, ba gaskiya ne suke faɗa ba. To abin da zai baka mamaki shine su dai irin waɗannan mutane zaka ga wani lokaci shafi daban suke buɗewa na yi ma 'yan wasan Hausa ƙarya. Sannan kuma irin waɗannan mutane, sannan idan 'yan wasan Hausa sun ce lalle ba za su yarda da irin wannan sharrin da ake musu ba ko da wani lokaci, sannan sun ɗauki mataki sun kama mutum sun kulle shi, sai kuma ka ga duk da haka lalle ba su tsira ba, an fito ana zagin su, ana ganin cewa abin da suka yi ba daidai ne ba. Wanda kuma tun da farko su masu fitowa suna yaɗa irin wannan jita-jita lallai su ne ya kamata mutane su fito su dinga hana su suna yaɗa irin wannan jita-jita, ba wai kuma sai wanda ya ɗauki mataki ba a ce za a dinga ganin laifinsa. Domin shi wanda ya ɗauki mataki bai da wani laifi, domin an yi abin da aka ɓata mai suna ne kuma aka ci zarafinsa. Wanda ko da wani lokaci idan ɗan wasan Hausa ya mutu, to lalle bai kamata a ce an ji shi a bakin wasu jaruman TikTok ba ko wasu mutane gama gari can. A'a, ya kamata a ga labarin ne a DW Hausa gidan jarida ko kuma gidan rediyon BBC ko kuma a irin shafin sa Nuhu. To amma mafi yawanci za ga irin wannan labaran ƙarya da ake fitowa ana yaɗawa ba a irin waɗannan shafukan aka gansu ba, kawai wani ne zai ƙirƙira domin neman mabiya, kawai sai ci gaba da yaɗa wannan labari kuma sannan ya ce a sharing. To haka mutanenmu za ga sun ci gaba da yaɗa wannan labari, a ƙarshe har ya zo ya yawa a kafafen sada zumunta. Sai dai a ƙarshe wani lokaci za ga jarumin in ya gaji da kiran shi da ake a waya da kuma kiran ƴan uwansa akan ya rasu, sai ya fito ya magana ce lalle shi bai rasu ba. Inda kuma wani jarumin za ka ga kwata-kwata ma shi bai yin magana, yakan yi shiru ne ya watsi da kowa, tunda dai shi ya san yana raye. Masu kiraye-kirayen waya su yi su gaji su gama, duk wanda ya kira shi sai ya ce lalle shi yana nan raye bai mutu ba. Inda kuma za ka ga wasu 'yan kafafen sada zumunta sun fito suna kare wanda ake ce wannan ya mutu. To shi dai dama duk wani fitaccen mutum yanzu dole kowane ɓangare yake ma dole sai ya haƙuri da irin wa'annan mahassada da kuma irin wa'annan maƙiya, domin duk wanda zai fito dinga yaɗa ƙarya a kanka cewa lalle ka mutu, to da fa zai samu dama, ina tabbatar zai iya kashe ka. To rashin samun damar da zai yi ne ya samu yadda zai iya kashe ka, ya ga ba yadda zai samu wannan dama, to shine yake fitowa sai ya zo ƙirƙirar maka ƙarya irin haka, wanda kuma ya zo ya dinga yaɗa ta. Wanda kuma duk wanda yake yaɗa ƙarya akan wani, to ya fa sani shi ma tun kafin ya mutu sai ya samu wanda ya yaɗa ƙarya a kansa. Don haka kaga gwanda da wuri mutane su dinga kiyayewa duk abin da ka san cewa lalle in ka shi zai taɓa mutuncin wani, kai ma a ƙarshe zai iya taɓa mutuncin ka in an kama ka. To lalle ya kamata ka dinga kiyayewa, tunda yanzu da Jamila Nagudu ta sa lalle a kama asalin wanda ya fara wannan yaɗa labari ya shiga hannun DSS, zaka ji ya ce lalle wannan abin da yake yaɗawa a ƙarshe ƙarya ne, tunda lalle ba a ji wannan labarin har yanzu daga shafukan sa Nuhu ba, wanda kuma ko da wani lokaci su ne suka kamata.
Su tabbatar da wannan abu. To amma dai yanzu kowa jira ga in wannan abun gaskiya ne za a ga wannan sanarwa daga shafukan lalle shafukan su Ali Nuhu. In kuma wannan magana ƙarya ne, daga nan za a ji shiru, ko kuma ita kanta Jamila Nagudu ta fito ta yi cikakken bayani lalle akan irin wannan zarge-zarge da ake yi mata. Duk da dai ba ta kaɗai ne aka yi wannan zarge-zarge ba, akwai jarumai da dama wanda duk an musu irin wannan. Ko Adamu Zango lokacin da yake asalin tasansa, akwai lokacin da ya je jihar Sokoto, lokacin nan inda ya je shi ma ya gaba da sharrin makiya a filin da yake yin wasa, inda wannan lokaci makiyansa suka taso suka yi mai ca yana aka da wasa, inda suka ce mai wai dan Shi'a ne. Kuma a lokacin nan dan an ce dan Shi'a kuma suka ce za su kashe shi, inda ce shi ba dan Shi'a ba ne ko bai san wani abu ma da suna Shi'a ba, amma ko makiya suka lakafa mai sharri sa su kashe shi. Wanda kuma kaddara ko ya dan Shi'a ne, ai babu inda aka ce dan mutum yana Shi'a ka kama shi ka kashe shi in ba tsabar son zuciya ba. To a wannan lokaci shi ma Adamu Zango an fito ana yadawa cewa lalle mahasadansa sun kashe shi. To amma kuma daga baya lalle masoyansa inda suka bashi kariya a wannan guri, inda aka yi gumurzu tsakanin masoyansa da kuma makiyansa, wanda kuma Allah ya bashi sa'a lalle masoyansa suka fi ƙarfin makiyansa a wannan guri, inda aka samu aka ceci rayuwarsa da ƙyar. To baccin an ceci rayuwarsa ma, Adamu Zango a lokacin ya fito ya waƙa inda ta baza duniya cewa lalle bai mutu ba. Wannan kuma da dama masoyansa suka tabbatar da cewa lalle yana nan raye. Banda wannan, idan ba ku manta ba, shahararren jarumar Kano Aisha Humaira, ita ma akwai jihar Kano lokacin aka zo zaɓe, ita ma haka lalle masada suka zo suka taru a kanta, inda a wannan lokaci lalle ita kanta Aisha Humaira a wannan lokaci lalle su ma mahasada inda suka yi ƙoƙarin lalle su hana ta zaɓe. Kuma a wannan lokaci to akwai masoyanta a wannan guri, take yanke suka ce lalle su wannan makiya ba su isa ba, inda suka ce lalle Aisha Humaira sai ta wannan zaɓe, kuma ta ɗan tantance zaɓe a duk inda ta ga dama, tunda dai ƴan ƙasa ce ƴan Najeriya. Wanda sanadiyar haka ma aka turo ƴan sanda a wannan guri, inda suka bata dama ta yi zaɓe wanda take ra'ayinta. Sannan kuma su makiyanta suna ji suna gani, a ƙarshe ma sai dai suka koma daga za suka yi zaɓe. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, talaka ya fi kowa baƙin ciki da hasada. Shi za ka ga ko da wani lokaci bai sai ga ɗan uwansa ya samu nasara, da zaran ya samu nasara sai ka ga ya fito yana zage shi, yana mashi ƙage saboda hasada da baƙin ciki. To wannan kuma hasada da muke ma ɗan uwan kowane lokaci, shi yasa kake gani lallai rashin mutunci tare a arewacin Najeriya, musamman 'yan bindigan da suke ta kama mutane suke ta kashewa. To hasadan da muke yi ma kanmu ne kullum kake gani muke ta rusa kanmu da kanmu. Kuma kamar yadda ake cewa lallai hasada ga mai rubuta ki ce, wannan ko magana gaskiya ne, domin yanzu kowa san a wannan masana'antar na Kano ba mutum da ake fitowa ake la'anta ake zagin sa kamar irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma babu wanda ya fi kowa ɗaukaka da samun kuɗi irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma kuna gani irin dukiyar da yake samu. Duk wa'annan jaruman Kano da ƴan uwansa mawaƙa, kuna gani take tarba musu motoci da gidaje. Sannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda dai kun san watan azumi ne gashi ne ya gabato, haka zai shiga garin Kahutu, za ka ga kowane gida an bashi buhun shinkafa, sannan an bashi kuɗin cefane 10,000 ko 20,000. Wannan taimako ne wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake da azumi, wanda kuma za ka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai marasa lafiya wanda ko da wani lokaci shi wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za ka ga yana ba su gudunmuwa. Sannan banda matasa wanda yake ba su jari, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ne za ka ga ya tara mutum 50 ko mutum 100 ya aurar da su yadda kasan gwamnatin jihar Kano tana yi. To haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi, wanda ma wasu da dama suna kiran shi da lalle kafin gwamnati aiki, don mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ne za ka ga yana gina manyan-manyan masallatan Juma'a a faɗin Najeriya, wanda kuma za ka ga ko gwamnatin ƙasa ma za a ga ba kowace take iya gina masallaci ba. Mafi yawanci su gwamnonin ƙasar nan tamu Najeriya sai dai su zo su hau mulki su ƙarya, su sauka kuma su ƙarya, su yaudar mutane, su ha'ince su, kullum haka suke. Amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, in dai har ka zo ka tambaye shi abu ya ɗauki alƙawarin lalle zai wannan abun, to in Allah ya soya da za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci wannan abun an yi shi an wuce wannan guri. Idan kuma kuɗi ya ɗauki alƙawari zai ba da, za ka ga ba tare da ɓata lokaci ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya irin wannan. To abin da zai baka haushi, duk irin wannan ƙoƙarin da jaruman fim suke, za ka ga ba za a taɓa fitowa ana yaɗa ƙarya irin wannan ba na cewa sun yi aikin alkhairi, amma sai kuma ka zo aka ga an fito ana yaɗa ƙarya. Wannan an san cewa lalle wannan abin zai taɓa mutunci su, sannan kuma zai ɓata musu suna, shine ake fito ake yaɗawa. Amma irin taimakon da yan fim suke badawa a ƙasar nan tamu Najeriya, idan da ce lalle mutanen mu jaruman Twitter suna fitowa suna yaɗa irin wannan, to lalle kaga da ba ƙaramin daɗi su kansu jaruman fim ɗin za su ji ba. To amma saboda tsabar son zuciya ba za a fito a faɗa alkhairin wa'annan mutane ba. Kullum sai dai inda suka kuskure ko kuma a zo a musu sharri, lokacin shi za ga an fito ana yaɗa. Duk da kwanakin baya lalle akwai wasu jaruman fim inda suka kama wani irin wa'annan masu fitowa suna ƙarya a kafafen sada zumunta da sunan cewar yan fim sun yi kaza, wanda kuma shi wancan dama fitowa yake kowane lokaci yana al'antar yan fim, yana zagin su, wanda kuma a ƙarshe suka shigar da shi ƙara, wanda bacci ya shiga hannun DSS da kanshi ya fito ya ƙaryata kansa da kansa, ya ce lalle duk wannan maganganun da yake zuwa yana yi akan jaruman fim ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Yana yin haka ne kawai don ya ci mutuncin su, kuma yana yin haka ne don neman faɗo a kafafen sada zumunta. Inda a wannan lokaci kuma bacci an gama wannan, daga nan aka tura shi gidan yari inda ya yi wasu watanni, wanda kuma aka ja mishi kunne sannan aka mishi gargaɗi, daga baya aka sake shi. To ga hakan da aka mishi yanzu.
Ta gobe ba zai ƙara fitowa ci mutuncin ɗan wasan Hausa ba. Kai, ba ɗan wasan Hausa ba, ko wani mutum ne ba gama gari, in dai bai mishi laifin komai ba, ba zai fito ci mutuncinsa ba. Kuma ko da laifi ya mishi, tunda yanzu ya riga ya san akwai hukuma kuma ya san akwai doka, sai dai ya je ya shigar da shi ƙara. Ita doka za ta tsaya ta yi bincike, in ta kama wancan da laifi, kaga sai ta hukunta shi. Amma ya fito ce zai iya ɗaukar doka da hali irin haka kawai, ya fito ya maka kage a kafafen sada zumunta, ya ɓata maka suna, to kaga shi ma yanzu ba zai ƙara yadda haka ba, tunda kaga yanzu an hukunta shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bidiyoyin da suka yi yawo jiya zuwa yau na mutuwar jaruma Jamila Nagudu, wannan magana ƙarya ne. Jamila Nagudu na nan da ranta cikin ƙoshin lafiya. A lokacin da aka saki posting ɗin ma, ita aikin gabanta take yi, ba aikin mutane ba. Mace ce ko namiji mai wannan page ɗin, ba ma sai ma na ce mace ce ko namiji ba, a zahiri ma mace ma ba za ta iya wannan aikin ba, dole sai dai ɗa namiji. Ka kyauta, ka tada hankalin mutane da yawa, ka sa an hana mu bacci, mun gagara samun sukuni. Jiya tun kan in kwanta bacci ake kirana, tun da na kwanta bacci farar safiya kai ake kirana, tun ban tashi ba ake kirana. Ana tagging ina in je in kalli wannan bidiyon da kai ka haɗa shi, kai ma dai zan ce ka haɗa shi. Na tashi na je na duba bidiyon, na faɗa cewar ya za a ce har ta mutu kuma sannan mutane su dinga kira na, su ba su ji alama ina bacci ba ne. Wanda ya mutu daman in aka muku mutuwa a gidanku, daman mutum yana iya bacci ne? Ai mutum bai iya bacci in aka musu mutuwa a gidansu. Amma menene, ƙauna ce ta sa suke ta wannan kiran su tabbatar da gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Haka jiya na wuni da ansa kiran mutane, haka yau ma ilai da safe na ɗauka magana ta riga ta wuce, na ƙara jin magana, sai kira na ake, sai kira na ake, sai kira na ake yi, an yanke min bacci na. Ka sa an cuce ni, da ni cuta ta aka yi wallahi. Da duk wanda ya kira ni a waya ina bacci ya cuce ni wallahi, amma ba ni da yanda zan yi, dole zan ɗaga saboda na san ga abubuwan da suke yawo. Ƴan uwanmu wanda suka yi nesa da mu suna ta kira, suna ta kira, suna ta kira, ana ta ƙaryata abubuwan. Wani ma idan ya kira aka ce mai ƙarya ne, Allah ya sai saboda an ba wa mutane hankali da gaba. To magana gaskiya, Jamila Nagudu tana da ranta, kuma a yanzu ma wani sabon aikin ta take yi. Kai kuma wanda ka yaɗa propaganda ɗin banza, propaganda ɗin wofi, ka hana mu kwanciyar hankali, ba abin da za mu ce maka sai Allah ya isa. Ai daman kullum sun za'iqatul maut, daman duk mai rai mamaci ne ai. To amma dan Allah ya haƙuri, a jira tukunna a gani, in ta mutu sai ku saka. Tunda na ga alamar liking da followers shine aikin ku, neman liking da followers ne aikin ku. To sai ku yi haƙuri, duk lokacin da Allah ya sa ta mutu, in ya so sai ku saka. Mu ba mu yafe ba, Allah ya isa. Dukan mu mun yi Allah ya isa saboda ba mu yafe ba, saboda an daddaga mutane da yawa hankali, har waɗanda suke nesa. Allah ya isa mu, Allah ya isa mu. Hana ni bacci da kai, Allah ya isa, ban yafe ba, dan kai ka hana ni bacci. Saboda duk wanda zai ɗauki waya kai kira ka, zai kira ka ne ya ji confirming. To an maka mutuwa, ta ina mutane ba su dinga kwasara maka kira da asuba ba? Ka kuma ba ma ka san abin da ake a duniya ba, kana kwance kana bacci. Ka hana ni, ka sa an hana ni bacci jiya, haka ilau yau ma ka sa an hana ni bacci. To ba abin da zan ce maka sai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi ba mu yafe ba. Ni ba don komai ba, saboda bacci na na maka Allah ya isa. Su kuma ragowar mutanen da ka je ka ɓalkiɗa musu tunani, ka sa bidiyon ka ya yawo, ka samu liking, ka samu followers, ka je can ka karata da liking ɗin da followers, kuma Allah da kai sai ka riga ta mutuwa. Iskancin banza, yan iska. Allah ya isa mu kuma wallahi ba mu yafi ba. Hana da baccin da ka sa aka yi uwarka, ka gani? Uwarka, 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 wallahi Allah ya isa. Shegi baki, kila ma baki ne wannan, da yanda aka yi ma bakin mutum ne, ko da ke baki ai wannan ne ai. Allah ya isa, ba mu yafi.
Duk wanda ya fito ya posting ɗin Jamila Nagudu ta mutu, Allah ka kashe uwarsa cikin daren yau, Allah ka kashe uban shi cikin daren yau. Wannan wulakanci ne. Haka kawai sai ku ɗauko hoton mutum ku creating wai ya mutu, ku bi ku ɗaga ma mutane hankali, mutane su shiga tashin hankali, masoyanta sun shiga tashin hankali, ƴan uwanta sun shiga tashin hankali, kuna posting wai Allah ya ma Jamila Nagudu rasuwa. To Allah ya kashe iyayenku. Duk wanda ya posting ɗin Jamila Nagudu ta mutu, Allah kar ka bar iyayen shi, Allah ka kashe su.
Saboda wannan abu ba tsari ne mai kyau ba, wannan ba tarbiyya bane, ba ɗabi'a bane. Wai sai ka ga musulmi, kana ikirarin kai musulmi ne, ka ɗauko hoton mutum ka hau yaɗa jita-jita a kan shi a social media wai ya mutu. To duk wanda ya posting ɗin Jamila Nagudu ta mutu, Allah kar ka bar iyayenki su kwana da rai yau. Allah ka ɗau rayuwansu. Shegu tsinannu la'anannu, Allah ya tsine muku kuma albarka. Duk me yi, insha Allahumma rabbi, ba zai ga daidai a rayuwar shi ba.
Wannan ita ta yi tambaya akan cewa kamar mace da aurenta ta yi zina, amma daga baya kuma sai ta zo ta daina, amma kuma bata faɗa mijinta ba. Ya hukunci?
Ni ma na ce kai wannan ai tsakaninki da ubangijinki ne. Idan mace da aurenta ta yi zina, idan mace da aurenta ta yi zina, babu wanda ya sani, wannan laifi ne tsakaninta da Ubangiji. Bai kyautu ba ta buɗe wa baki, ta buɗe baki kuma ta tona wa kanta asiri. Mun gane wannan? In ta yi tuba mai kyau, Allah gafurur rahim ne. Allah gafurur rahim ne. Allah zai iya yafe mata da ikonsa da rahamarsa da kudararsa. Ta yi tuba mai kyau tsakaninta da Ubangiji, amma bai dace ta fara ba, sai ta domin ko mijin ba zai zauna da ita ba. Sannan kuma shi mutum ne ajizi ne, zai ba da ta a duniya. Haka ne ko ba zai iya ajiye sirri ba. Ubangijin rahama shine kada ubangijin sirri. Ko baka ba ne? To abin da za ta yi shine sai ta yi tuba mai kyau, ta yi nadama, ta yi ta nadama, ta gaya wa Allah al'amarinta, ta tuba mai kyau. Allah subhanahu wa ikon sa da ko zai karɓa tubanta, kuma sai ta gyara halayya, kuma Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya tsare mu da tsaronsa, Allah ya raba mu da son zuciya.
Wannan ta ce malama a taya ta da addu'a, Allah ya gyara mata halinta.
Amin. Wallahi ni ma na taya ki da addu'a. Kun ga wannan tambayoyin da kuke gani, kun ga bakin nan da suke nan gurin, ba mu san su waye ba ne mutane a nan gurin, ba mu san bakin wace mata ne ba ne a nan. Bata ji kyashin halayyarta ba, ta buɗe baki ta ce Allah ya taya ta da addu'a, Allah ya raba ta da mummunan halinta. Allah Ubangiji ya amsa daga wannan lokaci da aka yi addu'a da mu da ke da dukkan mummunan halayen mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani, Allah ya raba mu da shi. Allah ya sa mu zama mata masu kirki, masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zama mata da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam za su yi alfahari da mu. Allah ya sa mu zama mata da mazajen mu za su yi alfahari da mu, ƴaƴan mu su yi alfahari da mu, al'umma su yi alfahari da mu. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka.
Ok, to tunda muna kan neman addu'a ne, wata mata ce bazawara ce, shekaranta 4 ba aure, da Allah malama taya ta da addu'a.
In Allah da Allah zai baki mijin aure na gari, amma ni problem ne su yawanci ba, idan ke bazawara ne, yawanci ko ki dinga duba baya irin halayen da kika yi da, ki ta istighfari, ki kaskantar da kanki. Kin gane? Ya Allah, tsakanina da Ubangiji na san na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Inda son samu ne zaki iya samun mijinki na da. Misali, in kin sa ko wani abin da kika masa, ki same shi, ko kin sani ko baki sani ba, ko turawa zaki, ki roƙe shi, zaman da muka yi da kai a shekara 4 nan, in akwai abin da na maka wanda na san da wanda ba saka, yafe mun. In maman shi ne, in waye waye, ki je ki wannan, sai wannan yafe da kika nema ki tawassuli da shi, ki roƙi Allah gafara, ki ta istighfar, ki gaya wa Allah, Allah ya baki mijin aure na gari. Da ƴaƴanmu da ba su yi aure ba, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Zauraran Allah ya musanya musu da mafi alkhairi.
Yawa, wannan ma dai duka addu'a ne. Wannan ta ce saboda da ta ji zaki zo sanda ta yi kuka, tana roƙo don Allah ki mata addu'a. Wannan ita ma uwa tana neman addu'a ne akan Allah ya sasanta tsakanin 'ya'yanta.
Ubangijin da ya sa kika so ni ko kuka so ni, Ubangijin rahama, Ubangiji ya fi ni son ku. Allah ya fi ni son ku. Muna roƙon Allah subhanahu abin da muke yi daidai, Allah Ubangiji ya sa mu tarayya a ladan gaba ki ɗaya. Wanda muke yi na kuskure, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa wannan ƙauna ya mu tashi akan sa ranar gobe kiyama. Allah ya tsayar da mu akan kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana haƙuri da juna. Wannan baiwa da ita wanda ta nema addu'an, Allah ya haɗa kawunan 'ya'yanta da mu da muke masallacin nan. 'Ya'yanmu yana daga cikin ɗaya daga cikin masifa a rayuwar 'ya'ya. Kiga yara ne kin haifa, amma wani lokaci sai kiga sun yi aure, mata su raba su, abokanai su raba su, wurin aiki ya raba su, magota su raba su. Haka ne? To muna roƙon Allah subhanahu wataala ka shiga al'amarin mu, ka haɗa kawunan 'ya'yanmu, ka haɗa kawunan mata wanda Allah ya sa ka su biyu, uku ko huɗu. Allah muna roƙon ka haɗa kawunan mu da dangin mazajen mu. Allah muna roƙon ka haɗa kawunan mu da ƙawayen mu na gari, wanda ba na gari ba Allah ya shirya mana da su, su zama mutanen kirki. Allah muna roƙon ka masifan da muke tsoro, Allah ka sa ya zame mana abun wasa. Allah ka shiga lamarin mu ya rabbul izzati.
Wannan ya ce wai a shekara nawa ne uba yake ƙyale 'ya'yansa maza da ɗaukan ɗawainiyansu, nauyinsu?
A wani duniyan? Magana na gaskiya, idan a asali ba a yara masu tarbiyya ya isa ko malam lokaci yayi. Ba komai, karka da malam ka, don't worry, za ka tafi professor. Muna ganewa?
A asalin tarbiyya, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana shekara 10 yake kiwon dabbobi. Haka ne? Da na zo nan yanzu ba na yi magana akan illolin tarbiyya ba? ‘Ya'yanmu yanzu a shekara 10 wa iya sana'an hannu? Sai ɗan ɗaya. Haka ne? Idan yaro ya balaga yana da abun hannu, wallahi zai iya ɗaukan ɗawainiyansa, dan bai zama dole uba ya ɗauka masa ba. Amma problem ɗin shine, wani irin yara muke da su? An koya musu sana'a? An kafa su? Tambayan kenan da nake mana, an kafa su? Idan yaro ka ce masa ba shi da abin hannu, ba shi da sana'a, ba shi da makama, ka sake yaro, ba su ne masu zuwa gidan makwata su yi shashayen ba? Ah, lokaci ya to mala ya ce lokaci.
Za ta dawo.
Insha Allah.